Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bishara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bishara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin mahaukacin kare. Ganin mahaukacin kare a mafarki, wannan na nuna wani mugun mutum azzalumi mai cutar jama'a. Wanda ya mafarkin mahaukacin kare ya zo ya cije shi, wani mugun mutum zai cuce shi a cikin harkarsa. Idan mai mafarkin ɗan kasuwa ne, sai ya yi hankali da abokan hulɗarsa. Idan kuma baya sana'ar komai, to sai ya yi hankali da ‘yan damfara ko ɓarayi. Allah ne masani, Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace.